Da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo muku shirarruwa na musamman. Kamar yadda kuke gani, a karon farko muna ansa bakuncin Honorable Ahmad Lawal Nala, wanda matashi ne dan gwagwarmaya wanda mun sha tattauna tare da shi a wurare daban-daban. Kuma kamar yadda kuke gani a wannan ɗakin namu, mun zo mu tattauna tare da shi domin bayyana mana irin abubuwan da suka shafi matasa da kuma ci gaba da kuma siyasar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da X. Domin masu bibiyan mu a website ɗinmu za su dubi www.usantv.com. Honorable, assalamu alaikum, muna
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ranka yadda kasancewa wannan shi ne karo na farko inda ka anshi goron gayyatar mu ba don komai don mu tattauna da kai. So da yawa idan muka gayyato baƙonmu a karo na farko, mukan gayyato shi ba don komai ba don ya fayyana mana takaitaccen tarihin rayuwar shi, ba don komai don matasa masu tasowa su ma su yi koyi da irin gwagwarmaya da aka yi aka kawo wannan mataki. Bismillah.
Gaskiya ne. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya Yusan, ina iya cewa na yi farin ciki da gayyata ta da aka yi a wannan wuri mai albarka, duk da dai cewa Alhaji Yusuf Hashimu Sani kai ne MD na wannan wuri. Gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma ina godiya, kuma dukkanin al'umma wayanda muke tare da su, insha Allahu za su yi farin cikin jin wannan goron gayyata da aka bani. Alal haƙiƙa an haife ni a cikin jihar Zamfara a shekara ta 1988 a wuri da ake cewa Gada Biyu, ko kuma in ce a cikin lokacin Gusau Local Government. Na yi makaranta a Hauwa International, wanda daga nan na ƙare na je makaranta ta gaba wadda ake ce ma secondary. Na je wata makaranta da ake ce ma Government Science Secondary School Abaji. Nan na fara daga aji ɗaya har na ƙare wannan wuri. Daga bisani na dawo cikin jihar Zamfara, na yi kasuwanci tare da ƙanin mahaifina Hussaini Abun Bauri, don ina iya cewa kusan nan na fara sanin mu'amalanta na al'umma. Na daɗe na wurin da baya na yayana ya buɗe shago a AA Master. Lokacin ina tunanin shi ne na farko wanda ya kama shago a wannan wurin. A lokacin shago yana 170, mutane na ta ganin cewa kamar an yi riya. Daga bisani sai na ce kai, ya kamata in wuce makaranta. Kafin lokacin sai mahaifina ya cika mini fom na ZACAS. Bayan na fara sai na ga kai, ZACAS ba na ya kamata in yi ba, IJMB, bari in je university. To daga nan wurin na cika fom, na yi JAMB. To a lokacin sai mahaifina ya ce bai so in ɗaga in yi nesa, yana so in dawo in tsaya kusa. Sai na samu admission a Poly Ƙaura. Nan na fara, daga nan wurin na ƙare sai na jona a The Polytechnic na Sokoto. Ina cikin nan wurin, cikin iyawa Allah sai na samu na shiga a Iconic University, wanda a nan wurin zan iya cewa nake tafiyar da karatuna har zuwa yanzu. Lallai.
To a gefen iyali fa?
A gefen iyali yanzu ina iya cewa shekara ta na yi aure shekara 13, shine a watan Oktoba 13 gare shi shekara ta 2012 a lokacin na yi iyali, wanda yanzu haka ina da ɗiya uku. Akwai ɗiyata ta farko, ina iya cewa yanzu tana da shekara 12. Akwai ɗan ɗana na biyu wanda shi ma yanzu yana da shekara kusan 8.
Akwai ɗan ɗana na uku, shi ma yanzu yana da shekara kusan 4. Lallai.
To Allah ka sa ma rayuwa albarka.
Amin ya hayya.
To masu kallon mu da sauran mu, kamar da kuka ji kuke gani, yanzu haka kai tsaye muna tare da Honorable Ahmad Lawal Lala. Dan kai dai kasancewar ka matashi kuma gaba ɗaya duk gwagwarmayar da ka yi na ga duk harkar kasuwanci ce, karatu da sauransu. Muna ganin wasu abubuwa suna yawo a kafafen yaɗa labarai, ma'ana social media, inda muke ganin ka shirya shan ruwa ga azumi, ka shirya iftar, abubuwa ne da dama. Muka ga kamar mutane suna kiraye-kiraye na ka fito harkar siyasa, kuma na gaba ɗaya tarihin da ka zo babu inda ka yi wani harkar siyasa wanda za a iya cewa yes, ga irin politics da ka yi playing. Me za ka ce?
Gaskiya ne, wato akwai cikin tarihi, ban baka tarihi na na rayuwa ba, na ɗan baka wani ne daga ciki. Wato akwai lokacin da na samu aiki a Abuja, wani kamfani wanda aka ce ma UAC, United African Company. Ina cikin wannan kamfani, na fara daga mai gadi. A wannan lokaci ni ne ke buɗe ma kwastoma ƙofa idan ya shigo, in ce mai "Welcome to wuri kaza", in rufe. To cikin iyawa Allah, lokacin aka tashi ina rubuta report ga zuwa turawan da ke kamfanin, in suka zo suna going through wannan littafin, suka ce wai wane ne wannan, suna so su gane ni. Sai suka gani, suka bani award, suka bani kyauta, suka ce bai kamata ina na wurin ba. Suka ce in dawo, sun bani supervisor na wannan wuri. To cikin iyawa Allah, daga nan wurin aka yi ta samun ɗaukaka har ya zamanto kusan yanki abin da ya shahi a Kubwa, Gwarinpa, Lokogoma, Apo, Wuse 2, wurare da dama ni ke supervision ɗayan wayannan kamfanona. To nan wurin sai na fara karantar menene al'umma muke ciki a cikin jihar Zamfara. Na fara kallon to je yadda al'umma suke nan, mu kuma na an ban mu baya. Sai na ce to wace irin gudunmawa mu samari za mu bayar? Ya dace mu fito mu ga menene za mu yi. Cikin iyawa Allah sai wasu sun fara cewa me yasa ba za ka fito takara ba? Sai na ce takara kuma? Ni da a profile ɗina ma na ce siyasa kaza, kuma zan hito? Na ce kai, gaskiya abun nan yana da question mark, amma dai bari mu bi maganar mutane. Kayan gano kawai na ga mutane ana ta yin poster, ana ta yaɗawa, ana ta yaɗawa. Profile ɗina ma wani ya buɗe ya sa sunana yana ta yaɗawa. Duk wani sai ya yi magana a matsayin ni ne, ana ta tafiyar da abubuwa. Da baya sai na fahimci to abun nan ya kamata mu shigo ciki. So daga nan wurin na gano cewa to siyasa abu ce wadda al'umma ya kamata su samu sauyi na irin yadda aka fito ga yanayin siyasa ta jihar Zamfara. To kana yana daga cikin abubuwan da yasa na ga cewa ya dace matasa mu fito mu yi siyasa, la'akari da yadda al'umma suke ciki a yanzu. Za ka ga ɗan siyasa ya zo ya ce a zaɓe shi zai yi kaza, da ya tafi kuma ya manta da su. So yana daga cikin abubuwan da muka ta tsare-tsare. Akwai irin su Malam Ibrahim Aga wanda muka yi magana da shi, yaya za mu tsara wannan tafiya, wanda cikin iyawa Allah mun ziyarci mahaifinmu Baba Ibrahim Ronɗoruwa, akwai mai martaba sarki, akwai babanmu abun nan Abu Zahara, akwai dattijai da dama wanda mun ka je muka magana da su, akwai malamai, duk mun tafi wurinsu kuma sun yi na'am, sun ce gaskiya sun yi na'am kuma suna cikin tafiyar 100%. Akwai gefen PDP, akwai gefen APC, akwai gefen SDP da dama. To cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci sai aka kira ni daga Abuja, aka ce ana so a bani coordinator na tafiyar YAN na Major Hamza Al-Mustapha. To sai aka kira mahaifina aka gaya mai, sai yake ce mini to ba matsala, idan mutane sun ka taya ma wani abu, ba abu ne ka ce ba za ka ansa ba, to ka ansa. So cikin yawan Allah na ansa, muna ta tafiyar da abubuwa wanda da dama mun yi mete-mete da shi Major Hamza Al-Mustapha, kuma muke ganin ƙudurorin da yake da su na tabbatar da cewa al'umma sun ci gajiyar abubuwan da gwamnatota da baya wanda sun ka bari, kila shi za a kawo samu sauyi. So ka ji abubuwan da ya sa na sha'awa na in shigo siyasa kuma mu ba da gudunmawa ta.
Amma wace kujera ce za ka nema, Gusau da Tsafe ko Gusau ta ɗai?
Eh to, Ka san al'umma sun ce in hito Gusau da Tsafe. To gashi nan kuma muna ta yi. Mun fito in Gusau da Tsafe ɗin muke nema ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ke ba da mulki, kuma gare shi insha Allah za mu roƙa. Idan Allah ya ba mu sai mu ce alhamdulillah, idan kuma aka samu akasin haka za mu ce alhamdulillah.
To kasancewar wannan kujera da kake nema yanzu haka akwai ɗan majalisa mai ci yanzu. Ya za ka tunkari irin ƙalubale wanda akwai ɗan majalisa wanda yanzu ya ma yi first tenuwa, yanzu second tenuwa zai yi, yanzu ma yana neman kila wucewa na uku?
Wato Yusuf Hashimu, abinda naka so ka fahimta a nan, ita harkar siyasa wato ta canza a mu'amalantar da yadda al'umma sun ka ɗauke ta. Na farko, idan kai la'akari da shi wanda ke kujerar, wa ya bashi?
Allah.
Allah ya bashi. Kuma na tabbata ba yin mutane ba ne wa'anda za a ce yana da masu gida wa'anda su suka raka hannun shi suka tabbatar ya kai. Dan mun sani lokacin mutane da dama suna cewa wa ashi wa ai kaza ya kaza, kuma Allah ya bashi. So mu abinda muka nema kawai wurin Allah Subhanahu wataala, babu wani ƙalubale da muke tunani illa duk abin da muka dosa mun ban ma Allah, kuma Allah zai iya muna. So mu iya nan muka tsaya, Allah zai ba mu, kuma shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma ya hana ga wanda ya so. So ga Allah Subhanahu wataala muka duba, babu wani ƙalubale da muke gani a cikin wannan tafiya.
To kasancewar akwai jam'iyyu kala-kala a Najeriya, wanda yanzu ma akwai wasu wayanda ake ƙoƙara amma rajista. A wace jam'iyya, ƙarƙashin wace jam'iyya za ka fito?
Ito, Aji Yusuf Hashimu, abinda nika so ka yi la'akari da shi a ita harkar siyasa ta Najeriya gaba ɗaya, idan zan iya tunawa, mahaifina yana ba da ana tira da shi kan yadda ya siyasa jam'iyyoyi da dama, wadda ya yi SDP. To ba wai cewa ya yi SDP ba ni ma dole ita zan yi, amma idan dama ya bayar, Aji Yusuf, za mu shiga APC. Idan dama ya bayar, za mu shiga PDP. Idan dama ya bayar, za mu shiga SDP. Idan dama ya bayar, za mu yi ADC. Idan dama ya bayar, za mu yi Labour Party. Kai duk jam'iyyar da kake tunani, idan dama ya bayar ita za mu yi, saboda mun gano al'umma yanzu ba jam'iyya suke ba, menene nagartarka, daga wani tsatso ka fito, wace irin gudunmawa za ka iya bayarwa al'umma, menene kake da shi a skeli wanda za ka taimaka wa al'umma a lamarin harkar siyasa ce, a lamarin harkar ilimi ne, harkar lafiya, duk abin da ya shafi harkar siyasa. Al'umma yanzu sun dawo rakiyar cewa mutum PDP yake za su zaɓe shi, ko APC yake za su zaɓe shi. So duk wanda za su zaɓa, na tabbata al'umma yanzu sun gane kuma sun san cewa duk ɗan siyasar da zai zo mi ya zo masu a faifai, su tankaɗe shi, su cire abu mai kyau, su watsar da wanda bai da kyau. So kaga duk ɗan siyasar da bai da ma abun nan tsare-tsare na yanayin cewa 'yan yanki kaza idan na ci ga abubuwan da zan muku, in rubuta shi, ku aje kwafi guda wuri na wuri, in aje kwafi guda wuri na, su aje kwafi guda wurin su, kwafi guda mu je mu yi rijistar shi kotu. Na tabbatar da cewa idan na ci, idan na tsere na je ina kashe kuɗi ko ina tahe-tahe, za su kai ta kotu, kotu ta dawo da kai, kai da abubuwan da kai. So kaga abubuwa sun nuna cewa babu wata maganar jam'iyya. Ko wannan haɗaka da kake gani mutane na ta yi, ni ina iya cewa mutane su natsu, mu natsu, especially mu samari, mu kalli al'amarin wannan haɗakar. Ni da suna tunani irin yadda al'umma ke tunani a da, ba wata haɗaka da za a yi, Alhaji Yusuf. Na haɗaka shine ku ɗauko nagartan mutum ku sa mana, ba wai haɗaka ADC ba ko haɗaka wata jam'iyya.
Amma in ba a yi haɗaka ba, ta za a yi ciki a zaƙulo wani kuma tunkarar shi fati mai ci yanzu, a kasancewa akwai shugaban ƙasa? Kana ganin in ba a samu wannan haɗaka ba, ai kila ba za a kai ga nasara.
Wato Alhaji Yusuf, haɗaka da ake ta magana, shin daga wani gida ne aka yi ta aka koma wannan? Duk abu cycle guda ne ke wannan magana haɗakar, duk abu guda ne, babu wata magana cewa wai wata haɗaka, saboda kowane yana da lapses, wani lupus da ya ɓoye. So ni abin da nake tunani, wannan haɗakar da ake ta cewa ana yi ƙoƙarin a yi, so zaƙulo mutane nagartattu, kowace irin jam'iyya ce su sa su. In primary ne za a yi, a yi shi a ga wa zai yi.
Abin da na ƙara ce ma shine tabbacin cewa Allah ke ba da shi. Duk wace irin jam'iyya za ka shiga, idan dai babu gaskiya cikin lamarinka, babu Allah, to ba wai ku a bisa mulki ba, Allah zai anshe shi. Saboda jihar Zamfara mun gani an yi, jihar Kano an yi, jihohi da dama wadda akwai ɗan takarar da ya je airport ya zauna, aka hana shi, aka sa shi wani kamar safe aka ruhe shi, kuma shi Allah ya ba shugabanci, kuma suna da mulkin, kuma Allah ya anshi. Nan jihar Zamfara an yi shi mun gani, an raba kuɗaɗe da atamfofi da ba abin da ba a raba ba, amma saboda al'umma sun gano kuma Allah ya yi kaddara cewa lallai ga ɗan takara ta, so kaga ga abin da ya faru. So ina tunanin cewa wannan haɗaka ita ce shine mutane su zaƙulo ko 'yan siyasa su zaƙulo mutane waɗanda ke da nagarta wadda al'umma ke kallo cewa eh lallai za su ba su abin da suke so idan sun ci wannan kujera da suke nema.
Yanzu idan Allah ya baka sa'a a 2027, Allah ya baka nasara lashe zaɓe kila a 2027 Gusau da Tsafe.
Na'am.
Menene ƙudurorinka waɗanda kila za ka kawo ma wannan yanki, kila wayancan 'yan majalisosa da aka yi a baya kila ba su taɓa huɓɓasawa ba ko kuma ƙoƙari akan irin wasu ƙudure-ƙudure ko wasu ayyuka?
Alhaji Yusuf, na farko abin da za mu ba da himma a wurin shi shine tabbatin cewa mun ba wa al'umma ilimi. Wato, Alhaji Yusuf, abin da ke faruwa a cikin Najeriya gaba ɗaya, ba Zamfara ba, rashin ilimi duk shi ya jefa mu cikin wannan fitina. Mutum ya zo ya ce ku zaɓe ni zan muku borehole, zan muku asibiti, zan muku titi, babu shi a rubuce. Amma idan na yi karatu, ba yadda mutum zai zo ya ce ku zaɓe ni babu mu yi shi a rubuce ba an kai rijistar shi. So abin da mu za mu yi wanda muka shigo da shi shine strategy development plan ɗinmu yana nan, mun yi shi wanda muka zauna da manya-manyan ƙwararru na 'yan siyasa wayanda kama daga cikin jiha da wajenta sun ka tsara mana shi, kuma muka yi amfani da shi. Kuma duk wanda za mu tafi wurin shi sai mun tabbatar da cewa kafin mu yi mu'amala da kai sai mun gaya ma ka kawo naka tsari na strategy development plan ɗinka, mu haɗa da namu mu ga menene, sai mu haɗa mu yi binding, mu yi three copy, copy guda ku riƙe shi, copy guda mu riƙe, copy guda mu yi register shi kotu. Na baka tabbatar cewa idan Allah ya ba mu shugabanci, idan ɗalibai ake so a ɗauka su je su yi karatu, sai mu zube kuɗin nan tam har mutum ya ƙare. Idan kuma nema wa samari ko dattijai ko magidanta ayyukan yi ko jari ko abin da ya shafi asibiti ko abin da ya shafi harkar ilimi wanda za a faro daga ƙasa, kowane yanki akwai irin abubuwan da suka buƙata. Akwai yankin da za ka ga ba su buƙatar harkar noma, su abin da suka kware kawai, Alhaji Yusuf, shine ka zo ka ba su kuɗi su sayo shanu, su je kara su sayar, su sai awaki su je su sayar, ko su je me ake kiran shi, me take da suna, kayan poultry ɗin nan na kaji. Wasu su shi sun ka kware. So kowa da irin nashi, wasu za ka ga kuma auren wa suke son yi. So kowane yanki akwai strategy development plan wanda muka yi tare da su, za mu haɗaka mu tabbatar da cewa mun yi. Kuma ina ƙara kira ga 'yan jihar Zamfara da 'yan Najeriya gaba ɗaya, duk ɗan siyasar da zai zo ya ce masu zai yi mu'amala da su, number one shine ya tabbatar da cewa al'umman da za ka je wurinsu ka yi strategy development plan, su ma al'umman su tabbatar da cewa ya zo da wani tsari wanda za su sa hannu, ya sa hannu, su je kotu su sa hannu. Duk ɗan siyasar da bai yi wannan abun ba, Alhaji Yusuf, ga kowa ya saurare shi, saboda babu gaskiya a cikin lamuran. Amma in dai akwai gaskiya, to ka yi tsarin, su kawo nasu, ka kawo nasu, ku haɗa, sai ku kai shi kotu, ai binding ka aji, suna aji nasu, ga gudunmuwar da zaka bamu, ga gudunmuwar da za mu baka in Allah ya ba da nasara. So kaga an kai haka nan, kowa ba zai dinga kiran ka ba ya ce wane matata ta haihu, wane yana son in yi tafiya, wane mahaifiyata ba ta da lafiya, ko kowa ba zai kawo wannan korafin ba, saboda ka yi tsari wanda cewa ga abun da zan yi muku, ku wayanda mun kai tahiya da ku, ga abun da zan muku. Saboda kada mutane su dinga ɗora skeli na ba mutane wasu abubuwa su ce shine wani consensus project suka yi. To idan aka yi haka nan, al'umma za su fahimta cewa duk ɗan siyasa da ba zai iya wannan abun ba, to kada su saurare shi, su saurari waɗanda za su yi wannan. Saboda just kamar abu ne wanda Haji Yusuf na kawo bindiga na ce Je ka buɗe waccan ƙofar. Kaga dole ka je ka buɗe ta. To wannan rijistar da za a yi ta kotu ita ce za ta zama ma mutum kamar bindiga ce, dole ya je idan ya ci ya dawo ya yi abin da ya dace. Ba zai zaune Abuja ba ya sai estate ko ya dunga zuwa Dubai, yana zuwa China, ko yana taheta yana kashe kuɗin al'umma. Amma ya tabbatar da cewa akwai ayyuka da ya sa hannu, kotu ta sa hannu, to wallahi dole ya dawo ya yi ma al'umma abubuwan da ya dace. So tsare-tsaren da mun kai, wannan kundi shine a gare mu. Idan Allah ya ba mu nasara, abinda na za mu fara ba da shine wannan ilimin, wanda alhamdulillah mun taso gida wanda ilimi muka isko mahaifinmu yana ba al'umma, wanda karkashi ne mutane da dama sun amfana. Ko mutum aka ce ya ƙara firamare wurin kai, alhamdulillah. To balle an ce ya ƙara secondary, balle an ce ya ƙara wata makaranta ta kiwon lafiya ya samu aikin yi. So kaga babu wani wanda zai zo ya ce wagga flower light pink ce, ya ce ma baka ce kuma ka yadda. Amma idan baka sani ba, wani sai ya zo ya ce ma maroon ce kuma ka aminta saboda baka sani ba. Amma idan mutum ya san ilimin, so Haji Yusuf, siyasar Najeriya za ta dawo, wallahi babu wani wanda zai zo yana irin wayan ga abubuwan nan. Jihar Zamfara mun gani, Haji Yusuf, shekara alif ɗari sha ɗari 1019 aka yi abubuwa da dama na siyasa a ga lokacin Goodluck, ga lokacin wani kai, tun daga 1999 har zuwa lokacin da Dauda ya ansa, jihar Gusau ba abin da ta amfana da shi ga siyasa ba roman dimokuraɗiyya, wa'anda wasu kowa ya sani. Kuma ita jihar capital ba wai ta Gusau ba wai 'yan Gusau ba ne, Gusau ma su baccewa 'yan Gusau, saboda gaba ɗaya wanda 14 local government duk kowa ce, ba wanda zai ce bai shigowa, babu wanda cewa bai mu'amala ko nashi bai ko wasu 'yan uwa. So kaga abu ne wanda za a haɗa kai, sai jiha ta ci gaba sannan makarrabanta za su samu alkhairi. Ka duba na Abuja yanzu, sai a ce Abuja ta lalace, kawai abin da za a bada muhimmanci shine Abaji Area Council, Bwari Area Council, Kwali Area Council, Gwagwalada Area Council, Municipal. Ina yanzu ka je garuruwa inda na ci gaba, za ka ga ko ina in nan ya ƙoshi su sai a fara ba su. Amma bai yiwu a ce kawai kowa gari ne yake gyarawa.
Kana ganin me ya kawo wannan abu a ce a jihar Zamfara kawai ake samun shugabanni idan suka samu damammaki makin ga abin da ya dace sai su yi? Yanzu kamar yadda ka ba da references gyaran Abuja da aka yi.
Na'am.
Gwamnatin Kano kusan ayyukan da aka yi duk kusan a Kano aka yi su. Saboda ita Kano ko kuma an ka ce capital, kowa na da alaka da nan. Yanzu yana yiwuwa duk wanda a ɗan garin Kano bai zama dole yana da alaka da irin Ƙaraye, Gwarzo da sauransu ba, amma duk wanda kila a Ƙaraye, Gwarzo ina, Kwankwaso ina da sauransu yana da alaka da Kano. Kana ganin a naka tunani ne ya kawo wannan lalacewar a ce wai irin capital kila an yi abandoning nata ko kuma ba a kula da ta?
Wato abun ya samo nasaba ne gaskiya kamar jini ne tsatso, Alhaji Yusuf. Akwai wani littafi da na taɓa karantawa, tun jihar Zamfara na ƙarƙashin Sokoto ta fuskanci ƙalubale na irin wa'annan abubuwan, saboda akwai wa'yansu wa'anda ke da kishi, akwai wa'yansu kuma wa'anda ba su da kishi. Tun tana tun asal Tun muna local government, abu ne ya taso daga tsatso.
Tun ana local government.
Za ka ga mutane 'yan Gusau ne, wayan ga duk 'yan Gusau ga da kake ji suna ta yan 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 an ce wannan ya ce su 'yan Gusan, akwai wa'yansu daga cikinsu ba su mara ma jihar ita Gusan baya, wanda idan ka zo matsayinka na gwamna, Alhaji Yusuf, ka zo ka ce ina ɗan Gusau, ka zo ga kuma yawancin da ƙarfi, baka da damar da zaka ce kai wasu abubuwa ba tare da izinin mu ba. Kakkamance akwai gwamnatocin da 'yan Gusau suna da yawa ciki, wa'anda lokacinsu su ya kamata su ba da priority, su matsa lamba ga abubuwan da za a yi.
Kuma duk siyasar da ake yi na kamar ai daga nan ake
To ai baka sauna ba Yusuf, abinda za ka yi ma la'akari da shi, ita jihar Zamfara yanzu a dawo da ita a yi buɗe-buɗe na tebur, wani tsatso ne ɗan Gusau wanda ya kawo wani ci gaba a cikin jihar Zamfara, ƙaidarru ne wa'anda akwai sai dai su je waje su bunƙasa wani wurare. Yanzu idan na baka misali, ba zan ce in kawo misali daga gidanmu ba, amma zan iya ɗauko mutum guda wanda zan iya misali da shi, wanda kamar mahaifi yake gare ni, baba abunan Abu Magaji mai taula. Idan ka la'akari da shi, mutum ne mai son ci gaban jihar Gusau, kuma ba Gusau ɗaya ba, za Zamfara. Ana abin ma cewa ni ban son mutane na cewa Gusau, a ce Zamfara a buge ta gaba ɗaya 14 local government, saboda duk mutumin da zai kawo inda duk wata zai biya albashi, Ai Alhaji ya yi duk abin da ake yi. Wanda mu 'yan Gusan kuma baka san wani abu, Alhaji Yusuf, abin bakin ciki, mu 'yan Gusan kuma mu ka taruwa mu kashe wurin. Siyasa ce, idan ka hito za a taro, wanga ya ce kai wurin kai ya kaso, kai ya kaso, sai an zo an jaka an daddane ka. A Yusuf, hannu ne, wanga ya samu hannu, wanga ya samu, an dane ka, baka iya tashi. To kamar haka kasuwanci da ci gaban jihar Gusau. Yanzu Abu Magaji ya buɗe gidan gona, ya buɗe gidan biredi, gidan ruwa, security.
Na ga duk wasu ma abubuwan da sun
To Alhaji Yusuf, me ya kawo wannan abun? Yanzu na buɗe abu, Alhaji Yusuf, 'yan Gusau, 'yan jiha ta ba su patronizing, sai dai in hita da shi. Kakkamanci akwai cases na wani Abdallah Sweet da an kai nan.
Har gobe Kano yake kai shi.
To ka duba irin wayan ga abubuwan, so
kaga ma ga abun ga 'yan kifi abu yasa kifi ku ci 'yan uwanku yasa da kifi.
To wannan abu shi ne mu yake damu.
Sai a dawo 'yan kasuwan mu su ƙara sowa su dawo.
So kaga yanzu Abu Magaji mafi akasari kalilan ne waɗanda abubuwan suke yi. Maimakon ya kawo 'yan jiha a taro a mara Shi yasa na ce ma abu ne wanda mu tsakani da Allah sai mun cire son zuciya, sai mun koma wa Allah subhanahu wa ta'ala, mun gyara mu'amalantar mu da mutane.
amana ma.
Bai yiwa, Haji Yusuf, na buɗe wuri, kai in ka tashi cire kuɗi kai sai dai ka je wurin ɗan Kano ko ɗan Kaduna ka sayi. Ni kuma in ka tashi wuri na, sai in abin da ya shafi bashi, sai ka zo ka ce, don Allah Haji Yusuf, na zo ka zan ɗauki kujeri sai ti guda da gado, don Allah zan ba da rabi, bayan ƙarshen wata ko nan da wata 2 zan cika ma. Kana so na da ci gaba, Haji Yusuf? Lokacin da ina kantin daji na sha ganin wayannan abubuwan, sai ka ga an tahi wasu 'yan Kaduna lokacin da suka hito da wasu 'yan Kano, ana zuwa wurin su a yi sayayya.
Ila kuma kayan manan sun fi na can.
To ka gani.
Da an ce wane da Kaduna yake, kai ɗan Kaduna.
To yanzu kana ganin laihin wani bako ɗan Anka ko ɗan Mahara ko ɗan Shinkafa ya zo ya ce bai damu da Gusau ba?
Mu ba a ƙarfafa.
Mu kan mu ba mu ƙarfafa mu kanmu ba. Yanzu ka dawo, Alhaji Yusuf, ita kanta cikin garin Gusan kan wurin, 'yan siyasa nawa an kai, gida nawa aka yi?
Kusan ma duk 'yan siya manya ai duk daga wannan yankin.
To me yasa yanzu har ba su tasiri, ba kamajin su?
Baka jin su.
Wato Alhaji Yusuf, magana ta gaskiya ta buɗe buɗe shine 'yan jihar Zamfara su tashi, su buɗe, su ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana zaɓi na alkhairi. Kuma wannan maganar da muka faro wata haɗaka da wani kwale da duk aje ta gehe.
Eh, kafin ka ɗauko wannan, da dan mu fita a cikin wannan maganar, akwai wani abu da na tuna da shi, kamar mutanen Kebbi. Suna da wani kishi in the sense of duk inda aka kawo aka ce ɗan Kebbi a wata ma'aikata, to sai ya yi ƙoƙari ya kawo ɗan Kebbi a wannan ma'aikatar.
To ai
Sannan kuma a 14 local government da muke da suna a Zamfara, su ma suna da wani kishi. Idan an ce an kawo wannan ɗan Anka ko ɗan Bukkuyum ko ɗan mi kai ko arziki, mutum ya taso ƙila da ƙauyensu ya dawo nan, sai ya yi ƙoƙarin ya ɗauko wani ɗan uwa ko ƙanan mata.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Can kila noma ya kai, kiyo ba karatu.
Ƙwarai da gaske.
Informing ɗin shi har ya zama graduate, ya zama.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma mu nan 'yan Gusau da wuya ka ga an samu ɗan Gusau wanda ya ɗauki in bancin ila Abu Magaji da ɗaiɗaikunsu wa'anda za a ce a ga thousand of graduate ya kai su Abuja ko ya kai su a Kaduna, inda ya samu fitar shi, to shi ke nan is hardly ya dawo. Ni wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya.
To Alhaji Yusuf, abinda naka so jihar Zamfara gaba ɗaya, gwargwado ilimi da na yi, shine na farko mai ta istighfari. Kamar akwai abin da ake kira baki.
Baki.
Tsakanin da Allah akwai abin da ake kira baki.
Baki.
Kila akwai lokacin da su Sardauna mutane ne wayanda amintattu, akwai abin da Gusau ta masu, kila sun kai baki wanda mu kila ba mu sani ba, amma dai za mu je mu yi bincike.
Allah ne za a ga wasu bayan Allah ne waliyai ne ma.
Da sun yi magana wanda Allah zai anshe ta. Saboda yaushe za a ce ka je Abuja, ka je Kaduna, ka je wurare, kana zuba kuɗi ka bar jihar ka? Kai ka san wannan abun akwai abun alamar tambaya, akwai question mark.
Kuma har yanzu akwai wannan.
Ah, to in ka ce haka nan
Yanzu akwai wannan majalisa da nake ji ma labari, in ya tabbata a nan Zamfara aka yi shi, masani mai ci yanzu ne ko ma ya sauka, an ce da ya tashi gina irin makarantu irin naku haka, sai ya je a Filato, wani ya je a Kaduna, wani ya je a Abuja, wani ma Ghana ya tafi.
Alhaji Yusuf, bari in gaya ma, yanzu cikin jihar Zamfara ka gaya mini ɗan siyasa tun daga farkon da an ka anshi mulki daga sojoji har zuwa yanzu, ɗan siyasa, Alhaji Yusuf, wanda kila ina iya cewa ko in sa kuɗi ne ma wai a kawo mini ɗan siyasa guda wanda Alhaji Yusuf ya yi gwamnati ya sauka, Ya ga bari in buɗe kuɗin, ba fa kuɗi ne ba ne, kuɗin al'umma ne ya ɗauka. Bari in buɗe wata masana'anta wadda mutum sama da 10,000 za su dinga cin abinci duk wata. Guda ɗaya.
Bai yi. Ba su yi.
Gaba ɗaya, Alhaji Yusuf.
Ai abin da suke tsoro, ni ganin ga tunani kamar abin da suke tsoro. An yi gwamnati kila ba akan gaskiya ba, kila an yi dai abubuwa, akwai dai kashi ga abun nan. To idan mutum ya zo kila bayan ya sauko gwamnati ta ƙare ya zo ya investing nan, kuma ganin zai yi kamar asiri ne zai tono a gano cewa ai duk kuɗin al'umma ne ya zo ya ɗiba. Shi yasa za ka ga a lokacin da yake yi ya je ya sai plazoji a Kano, ya je ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kuma number two kuma kai honorable, kana ganin yanzu problem ɗin yanzu an ka zo mutum ya zo ya kwaso kuɗin shi ya yi, kuma ƙarshe sai ya ƙi samun patronizer, shi ma yana da matsala.
To ai bari gaya ma.
Kamar yadda Abu Magaji ya yi.
Alhaji Yusuf, abinda naka so ka yi la'akari da shi, Abu Magaji ya taso da abun, amma akwai abun da ake kira kafin ka shiga abu ka samu sanin shi.
Ka san shi.
Duk abun da za ka shiga, Alhaji Yusuf, yanzu ba kawai in je in ce yau zan buɗe shago na kaza ba, a'a. In je in koye shi.
Kafin ka shiga.
In na koye shi, in samu waɗanda ake kira optimistic thinkers, waɗanda za su dinga nazari kullum me za a shigo da shi, me za a shigo da shi wanda al'umma za su karɓa. In wanga kwalin naka amfani da shi wanga sati, yaya za a yi kayan wata ya ƙare mun shigo da wani sabon kwali da za su gan shi sabon abu ne. So abubuwa ne, Alhaji Yusuf, sun taru da dama waɗanda suna buƙatar lokaci, ba zai baya mu yi wannan bayanonan ba.
Ba zai
Amma abin da kawai za mu yi la'akari da shi shine mu koma ma Allah, mu yi istighfari, sai Allah ya dawo ya gyara, ya daidaita wa'annan difference ɗin namu na cewa da mutum ya samu abu ya tsere, sai sun ƙare ya dawo ya yi, sannan ya ce zai funkata al'umma, wanda lokacin da ake cikin hitina lokaci ya kamata a ce mutum na tare da su.
Wallahi sai ya dawo.
Gaskiya ba wai yabon kai ba, gwargwado mun taso mun ga mahaifinmu ba ta kujerar gwamnati da ya riƙe, kuɗin makaranta ce taro sisi yake yi, amma za ka ga gwargwado za ka ga wani ya kawo mai lalurar gyaran masallaci, islamiyya, wanga bata da kaza, wanga yana yi.
Ƙwarai ko marayu sa makaranta, yara makaranta da sauran.
To idan mutum zai yi da kuɗi ne, Alhaji Yusuf, ina ga Allah ya bashi kujera ko kuma Allah ya bashi ɗan ɗane wata kujera wadda aka buƙata.
Kaga abun zai fi
So kaga abun kuɗin ku ne. Shi yasa nika so 'yan jihar Zamfara su tabbatar da cewa duk wanda zai yi siyasa sai fa ya rubuta ya kai kotu cewa zai yi wannan abun.
Kana ganin ana samun su a wasu jihohi da suka yi koko?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, muna da wannan record ɗin. Akwai abokina ɗan Ajingi a Kano. Baban shi sun yi harkokin siyasa da dama, wayanda su kuma a asalinsu ba wai 'yan nan wuraren ba ne. Asalinsu daga me yake da suna sun zauna Abuja, da baya sun ka koma me yake da suna sun kai ayyuka, an ka ba FCDA, kuma dai an ka koma. So yadda suke tafiyar da siyasa su shine ɗan takara sai ka yi masu tsari kai, sai ka nuna masu menene ka fefe, sai ka nuna masu menene za ka yi masu. Ba wai a rubuce a magana ba, verbal kawai in gayi in ce ku zo ku bani ina so in kura ku, a'a. Alhaji Yusuf, sai ka zo da lauyanka da mutanenka su gansu, ku rubuta, su sa hannu, ku je kotu tare a sa hannu, sannan su aminta su ce za su baka gudunmuwa. Kai ko in ka ci su ga yadda za su tsere ma.
Ka ɓace musu.
So kaga irin wannan irin siyasa ya kamata a dawo da ita cikin jihar Zamfara.
Eh, to honorable, saboda lokaci kuma lokaci na hararan mu.
Na'am.
Da ƙarshe wane saƙo gare ka ga al'umma ƙaramar hukumar mulkin Gusau da Tsafe? Kasance wannan ƙaramar hukuma ita ce ƙaramar hukumar da kake so Allah ya ba ara ma dama ka wakilta a 2027.
Sako da ke gare ni ga su shine number one, su ci gaba da istighfari. Alhaji Yusuf, mu su ta nasawa, ai ta yi, su ta ai ta istighfari. Ko menene, Alhaji Yusuf, ko bango ne ya ki buɗewa, istighfari na buɗe shi. Sannan su riƙe Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-huzna idza shi'ta sahala. Su riƙe ta, su ta nisawa, su ta istighfari. Na tabbata insha Allahu babu wata mu'jiza da za ta sauko daga sama ko wani miracle ya, a'a. In sun ka ci gaba da Allah sai ya gyara tsakankaninsu, sai Allah ya kawo aminci.
Allah ya ba su shugabanci na ƙwarai, kuma su ci gaba da cewa duk abin da ya fi zama alkhairi Allah ya tabbatar da shi. Kada su yarda su ce sai wane, sai wane, sai wane. Kai, jihar Zamfara ma gaba ɗayan buge ma, a daina cewa sai wane, sai wane, a koma a ci gaba da cewa Allah, duk abin da ya zama alkhairi Allah ka tabbatar muna da shi. Allah, duk abin da bai da alkhairi a cikin shi, ya Allah ka wace muna shi. Su ci gaba da yi, a ci gaba da yi, babu dare ba rana, islamiyoyi, makarantun allo, boko, in kana wurin aiki kai ta Allahumma la sala, gidan TV Allahumma la sala, Yusan TV Allahumma la sala, bypass Allahumma la sala, ko ina cikin Gusau ai ta yi.
Allah zai
Wallahi Allah sai ka kawo muna sauƙi, za ka ga an samu wadataccen komi. Amma idan muka koma muka cewa PDP, APC, SDP, wata coalition, ADC, wani, to Allah zai ƙara barin mu da wayan mu kuma mu ci gaba da wahala.
Shi yasa ma Allah ya ce wa qul
Tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum, ga sunan ƙwarai da gaske.
To, abu na ƙarshe, honorable, kina ce na ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Akwai wata magana da kai wadda na ɗanyi quoting naka na cewa kila garin Gusau ko jihar Zamfara akwai wasu bayan Allah wayanda aka taɓa, kila waliyan Allah ko bayan Allah wayanda suka yi kila irin zamanin Sardauna haka.
Eh, na'am.
Kana ganin akwai wani tunani ne da mutane ko irin mutanen da suke tunanin Lokacin ba mu tafi.
Ƙwarai da gaske. Wato Alhaji Yusuf, gaskiya na ji daɗin waga tambayar, kuma yana da kyau al'ummar jihar Zamfara da Gusau ɗin ita kanta gaba ɗaya a zauna a binciko dattijai nagartattu.
Wallahi akwai
Akwai su suna na wanda Allah bai anshi ransu ba, kuma akwai wanda suna da tarihi yadda Sardauna, yadda abubuwa na shigo cikin jihar Zamfara.
An ce ba abin da bai ma Gusau ba, amma ƙarshe ya kawo siyasa tai kuma aka ƙi shi, aka ɗauki ma wanda bai yi amfanar da
To shi yasa nake ce ma yanzu za ka gani, Haji Yusuf, za ka ga mutum ne wagga ba robar ruwa ba ce. To akwai wanda, Haji Yusuf, in ka bashi ita kafin wata shekara wallahi sai kaga ta koma shago. Akwai wanda in ka bashi wagga robar wallahi za ka ga ruwan goran ma za ta koma duk ta baka ma neman ta za ka yi. To akwai baki. Shi yasa magabata yana da kyau a koma a bi tarihi in akwai abun da aka yi kuskure. Shi yasa na ce mu ta istighfar, sai Allah ya fi muna kuma mu gyara. Saboda wallahi tsakani da Allah, magana ta buɗe buɗe, Alhaji Yusuf, akwai abubuwa da dama wanda suna buƙatar istighfari cikin Gusau, wa'anda su ɗaya za su buɗe irin wa'annan abubuwan da ba mu son taimakon juna.
Wallahi.
Alhaji Yusuf, ka je Abuja za ka isko slot na wurin ɗan Gusau, sai ka ga isko wani wai ɗan Nasarawa ko ɗan Lokoja a ciki. Ta yaya?
Gusau kaɗai adda wannan matsalar.
Sai ka je yanzu, Haji Yusuf, nan Tsafe da kaka ganin ta, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha huwa, indigene ɗinta da take yawo a cikin jihohi wanda an ba su ayyukan wurare da dama, gurabu ne wanda 'yan Gusau ya kamata a ce suna su, babu. Sai dai ka isko cikin Gusau an samari nan gungi nan kungi nan kungi, an kashe mu. Mu ba shi muka so ba, Alhaji Yusuf. Son muka idan Allah ya ba mu dama 2027, Allah ya ba mu shugabancin Gusau da Tsafe, first abin da za mu yi, ɗalibai mu saman masu gurabu na aiki duk inda aka buƙata.
Wannan ma abin yayi karanci sai abinci nan ake ba.
Saboda To Alhaji Yusuf, idan ka ɗauka aiki ka ba mutum, next month zai anshi salary, kuma yana da mata, kaga ya ɗauke ta, yana da ƙane ko ƙananta ya kai su wurin nan, kaga ya ta ci gaba. Amma Alhaji Yusuf, yaushe za mu zauna wai mutum ya zo ya yana raba kayan abinci, ko yana raba motoci, ko yana raba mashina, ko yana raba wasu abubuwa, liability ne yake rabawa, ba abun da za su zama kuɗi ba. Kuma al'ummar Gusau wai su yi zaune suna cewa mutum yana yi, kuma suna aza shi ga skeli na cewa ya yi ayyuka. Ni abun wallahi zuciya za kamar ta yana kallon wayan abubuwan, saboda abu ne wanda dole mu taka mai burki da jininmu da imaninmu, spiritually, physically, dole mu taka ma wannan siyasar da ake yi na a nuna ma yadda aka samu kuɗi. Haji Yusuf, ba wai ku a ɗauko a dunga baka ba. An bani, Haji Yusuf, ina iya ce ma da na taɓa miliyan guda yadda ka san iska ta ɓace. Amma idan offer ce na sai na ba wani.
Forever 36 years.
She's there. Kuma akwai slot ɗin nan wanda kana ɗan majalisa za ka yi amfani da kuɗinka da immunity da Allah ya baka ka je ka neman ma mutane.
Wani a baka kyauta, wani ma ka
Amma mutum ba zai yi ma ba. Haji Yusuf, sai dai a ta abu guda kuma al'umma an keto a gayin gaskiya. Mutum sai dai baka kuɗi. This money is going to end whether we like it or not. Let's tell ourselves the truth. We should stop this nonsense. This is nonsense. Let's stop it. Let's call everything into order. And inshallah, by God grace, we are trying utmost Possible to stop all this nonsense. Enough of this slavery. Kai magana brain gama ko ga offer da ake sai nan gaba za mu fara da ita, amma za mu cire ta, mu nema wa al'umma kasuwanci wanda za ka canza 10,000 ta koma 20, ta koma 100, har ta koma miliyan guda. Ba koma sai na jira ƙarshen wata ba. Gradually we change those mindset. Gwamnatin ma ita ma, if we can be able to reach that level, we will stop. Za mu je wayannan level din mu tabbatar da mutane sun bar wannan bautar, saboda wallahi tallahi ina jin bakin ciki in ga ana raba kayan abinci, saboda an jefa mutane cikin bala'i.
Ba fatara ce aka yi.
To ba kawo su sun kai ba, suwa na kawo fatara, tunda Alhaji Yusuf magana ta buɗe buɗe abu ya kici ya ki canyewa. Tun muna yara ana cewa kaza kaza. Alhaji Yusuf, haka muka yanzu. Alhaji Yusuf, duba kada kyau, ya kamata a ce kana da mata huɗu, sannan kana da gida na alfarma. To saboda sun danne, kaga mutum guda ya kwashe, kuma wai ana cewa sai lokacin siyasa ya dawo yana rabawa samari. Ba matsala, mu we are ready, we are youth. I'm very happy that we are youth. Kuma gradually za mu yi motivate din su cewa duk wanda ya fitar da kuɗi ko an su kuɗin, sai dai ba za su hito takarar ba, amma mutum ya hito takarar ya kawo kuɗin kuma su ansa, kuma Allah ya ba mu nasarar waɗanda sun ka cancanta su ci gajiyar roman dimokuraɗiyya. To in ba haka nan ba.
To muna godiya, Honorable, bisa ga wannan dogon tambayi da kan muna, kuma mun ji daɗin ansa goron gayyatar mu da kai, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka aje su ba don koyo ba, na ilmantar da mutane, a faɗakar da su abin da ya shafi siyasar gidanka da kuma matasan jihar Zamfara. Da haka idan nan gaba ma mun dan kwankwasa ma ƙofa masa, insha Allah ƙofa kan buɗe.
Insha Allah kowa.
Zaka zo ko a ofis ko kuma a nan, duk dai ba don komai ba, dan dai a taro a cikin tare.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, masha Allah, ina godiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Ahmad Lawal Lala, wanda matashi ne kuma ɗan gwagwarmaya, wanda kamar yadda kuka ji irin yadda ya gwagwarmayar rayuwar shi tun daga primary, secondary, har zuwa iyali, har zuwa university da ayyuka da sauransu. Da fatan wannan shiri zai amfane ku kuma za ku yi koyi da irin wannan rayuwa domin cimma abin da kuke so gobe da kuma gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.